Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata soyayya kashi na 12. Bakun ya Abdullahi haɗa yaran shi rungumi kyawawan yaran nashi. Yana jin wani irin farin ciki mara misaltuwa yana ratsa kwakwalwar shi zuwa gangan jikin shi. Wai yau shine da yara har biyu. Lalle wannan kyauta ce wadda babu wanda ya isa yi wa wani mutum ita, sai Jalla wa Azza, wanda kuɗi ko mulki na mutum ba su isa su saye ta ba. Alhamdulillah kawai yake jerawa cikin ran shi, yayin da idanuwan shi suka ciko da ƙwallon farin ciki. Ayya ce ta karɓi baby girl ɗin tana faɗin, "Ba ni ita nan fitsararre. Ban nan ji ɗumin please Ayya," ya ce yana kallon Ayya. Shi ma kawo shi za ka yi mara kunya. Ami ta ce tana kawo hannu ta karɓi baby boy ɗin. Bayan da ya iya amma yana jin tamkar abin masa su cikin jikin shi, su dawama a haka. Bisa kujera ya zame yana sakin wani murmushi lokaci ɗaya. Yana shafa suma kanshi. Yanzu kuma burin shi ya sa Janan a cikin idanuwan shi ya ga halin da take ciki. Bayan wani lokaci Janan ta farka, sai dai farkawar ta zo da matsala. Wani azababban ciwon ciki ta farka da shi, wanda irin zaburar da ta dinga yi, sai da ya sa gadon da take kai ya dinga jijjiga kamar za ta faɗo ƙasa. Ba ƙaramin tashi hankalin likitocin yayi ba, abin ya matuƙar tsorata su. Sa'ami ma ba su san abin da yake faruwa ba, dan ba su faɗa wa kowa ba. Burin su kawai Janan ɗin da tashi su ga lafiyar jikinta. Da kyar da taimakon Allah suka samu suka shawo kan al'amarin, ta ɗan samu nutsuwa kaɗan, amma jikinta wani irin rawa yake yi kamar mazari, ga wani irin numfarfashi da take yi. Sai rasa daga ina matsalar take. Sista ɗinta kawai take ambata da ya Abdallah. Don haka ɗaya daga cikin likitocin ya zo ya tambaya waye Abdallah da kuma sista ɗin. A ruɗe suka shiga tambayar shi lafiya ko ake neman su? A nan ya sanar da su mai jigon ce take ta ambatar su. Cikin sauri Abdallah da Jawhar suka bi bayan likitan zuwa ɗakin da Janan take ciki. Lokaci ɗaya suka isa inda take da mugun sauri suka tsugunna a gabanta a tare. Zuciyarsu ta yi mugun rauni ganin yanayin halin da take ciki. Kuka Jawhar ta fashe da shi ta kama hannunta ta damƙe a cikin nata hannun ta ce, "Me yasa miki haka bloody?" Ba ta yi magana ba sai kallon da ta maida akan Abdallah wanda ya kura mata ido. Cikin rarraba magana saboda hakin da take da shi, "Yayana, ina yaranmu da muka haifa, ina so in gan su please." Juya Abdallah ya kalli daktar da ke tsaye, shi kuma ya kalli wasu nurses biyu da ke tsaye a gefen shi. Sun san ma'anar kallon. Don haka suka nufi inda yaran suke a wani gadon daban, suka ɗauko su suka kawo su. Aka sa mata su a gefe da gefenta. Duk irin rawar da jikinta yake da numfashin da ke ta faman kai da kawo, bai hana ta rungume yaran sosai a jikinta ba. Wata irin ƙaunarsu da soyayya suna ratsa ta sosai. A inda take jin jikinta, tamkar ba za ta rayu da su ba. Kuka kawai Jawhar take mai shiga rai. Abdullah kan bakin shi ya mutu, uffan ya kasa cewa sai idanun shi da suka kada suka yi jawur. Jijiyoyin kanshi sun tashi raɗa-raɗa. Wannan kulallen abu mai tauri ya tokare masa a makoshinsa, ya ƙi gaba ya ƙi baya. "Suna kama da ya Abdullah na ku?" Janan ta faɗa da kyar tana kallon Jawhar. Fuskar ta ɗauke da kuka mai haɗe da murmushi. Ita kaɗai ta san azabar da take ji cikin jikinta. Kai kawai Jawhar ta jinjina mata, yayin da wasu sababbin hawaye suka shiga rikirikin zubowa kan kumatunta. Ci gaba Janan ta da faɗin, "Lodi, ga amanar yara na a hannunki. Duk da na san zaki ba su gata fiye da wanda zan ba su. Ina jin alamar rayuwata ta zo ƙarshe. Dan Allah ki kula min da ya Abdullah na kin ji." Da sai Abdullah ya sa hannu ya rufe mata baki yana girgiza mata kai, yayin da idanun shi suka cika tab da ƙwalla. "I'm sorry Nur. Ki yi shiru dan Allah, insha Allah zaki tashi kan zafin ciwo ya saka ki sambatu. Zaki tashi mu cigaba da rayuwar mu cikin farin ciki da yaran mu. Zaki ƙara haifa min wasu twins din please Janan. Ki shiru da bakinki. Kin ga numfashinki ba daidai yake ba. Stop crying please. Ina ne yake miki ciwo yanzu?" Ya ƙarasa magana yana share mata hawayen da suka fara zubowa a idanunta. Yana share mata shi kuma naci hawayen na ɗiga a fuskarta ba tare da ya sani ba, saboda yadda idanun shi suka rufe. Fuskarta ta ma dishi dishi yake ganin ta. "Ba zafin ciwo ba ne ya Abdallah, ba ku san ya nake ji ba ne. Ina jin kamar ana hura min wuta a cikina. Ya Abdallah, ko ina na jikina ciwo yake min." Da kyar ta karasa magana tana fashewa da wani irin kuka tare da kamo hannun Abdallah. Ta kifa shi akan fuskarta tana ci gaba da kuka, wanda sanadin hakan ya sa numfashin ta sarƙewa. Tuni likitocin suka yi kanta, dama tana an kwashe yaran a mai da su gadon da suke da. Da kyar suka samu Abdallah da Jauhar suka matsa gefe. Farko ma cewa suka yi su fita, tamkar kurame ba wanda ya kula su. Dole suka ƙyale su. Wani irin kuka Jauhar take tamkar za ta shiɗe. Ban sanya aka yi ba waye ya faɗa wa su Ami, sai ganin su kawai suka yi sai shigo ɗakin. Kowa hankali a tashi. Lokacin an sa mata oxygen don taimakawa numfashin nata. Amma ina, duk da haka fama take yi. Abdullah kasa haƙuri ya ratsa ta tsakiyar likitocin da suke kanta. Ya isa inda take durƙushe a gabanta. Hannunta ya kama ya damƙe gam yana kuka sosai. Ba su yawa ne ba suka ga ta sa ɗaya hannun ta bincike oxygen ɗin ta cilla ƙasa. A hankali bakinta ya fara faɗa kalmar shahada.
Wanda ƙarasuwa Abi wajen ya cigaba da ɗora mata, tana faɗa har ta kai ga faɗin sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma komai nata ya tsaya cak. Ubangiji ka ba mu ikon cikawa da mafificiyar kalmar nan. Gaba ɗaya ɗakin ruɗewa yi, Abi ne kawai da ya Aminu masu dauriya, duk da su ma ɗin ƙarfin hali ne kawai, amma can ƙasa ransu wani irin ɗaci suke ji mara misali. Ganin abin suke kamar a mafarki, wai Janan ce ta rasu. Allah alhakim, shi kaɗai sai hikimar shi ta yin hakan. Duk abin da Ubangiji ya yi to lallai akwai hikima a cikin shi. Sai da suka yi aune aunen su don tabbatar da gasken ta rasu kuwa. Abu ɗaya ne dai binciken nasu yake nuna musu, Janan lokaci yayi, Ubangiji yayi ikon shi akan ta. Mayafin da ke jikinta babban likitan ya ja, ya rufe mata gaba ɗaya jikinta, sannan suka bar ɗakin, kowanne da 'yar guntun ƙwallon shi. Hakika sun tausaya wa ahalin mai haihuwar nan, suna taya su jimamin rashin ta, tare da fatan Allah ya ba su haƙurin rashi. Duka gaban gadon suka ƙarasa, gaba ɗayan su kuka suke mai cin rai, musamman Jauhar, wanda muryarta ta fita kowa ɗagawa. Tana rungumar jikin Ami da ita ma take kuka, bata taɓa tsintar kanta a cikin makamancin halin nan ba. Ji take dama ita ma Allah ya ɗauki rayuwarta a yanzu, ta bi 'yar uwarta ta huta. Tamkar ƙaramin yaro haka Abdullahi ya dinga kuka, ya zaman tirshan a gabanta. Kanshi akan cinyarta yana faɗin shi matar shi bata mutu ba. Likitocin ne munafukai, kuma duk sai ya ɗaure su sai sun yi shari'a da su. Kai daga cikin irin maganganun da yake na rashin kan gado, ka san ba wai a cikin hankalin shi yake yin su ba, kamar wani zautacce. Ganin haka yasa Abi ya ɗago shi ya rungume shi a jikin shi. Abi, Janan ta mutu da gaske? Kai kawai Abi ya gyaɗa masa, zuciyar shi ta fara rauni da ganin halin da yaron shi yake ciki. Shi ma kamar yayi kuka yake ji, sai dai kuma shi namiji ne, suna da dakakkiyar zuciya fiye da ta mata. Kuma bai kamata a ce shi da zai rarrashe su ba, shi ma yana yi. Amma hakika rasuwar yarinyar nan ta taɓa shi fiye da tunanin mai tunani. No Abi, no, mata ta bata mutu ba. Dan Allah ku ce ta tashi please. Yayi magana da ƙarfi yana kallon gadon Janan. Bai jira abin da Abi zai ce ba, ya zame daga jikin shi, ya nufi inda ya Amina yake tsaye yana faɗin. Please brother, kai wani abu mana, ka faɗa min da gaske Janan ta rasu. Walla da ta taho masa ya saurin maidawa, ya kamo hannayen Abdallah ya ce, Janan ta amsa kiran Ubangiji Abdallah. Ka nutsu ka fahimta Janan ba ta raye. Kai mata addu'a Allah ya ji kanta ya raya abin da ta bari. Kai Abdallah ya shiga kaɗawa kamar irin ya fahimta ɗin nan. Ya buɗe baki zai magana kenan sai gani suka yayi lugu jikin ya Amin, idanun shi a gaggafe. Cikin hanzari Abi ya ƙaraso suka tare shi. Daidai lokacin da ita ma Ami ta ji Jauhar da ke jikinta ta langabe mata, duk jikinta ya saki. Hakan ya tabbatar mata da ita ma ta suma kamar Abdallah. Salati gurin ya ɗauka yayin da tashin hankalinsa ya ƙara ninkuwa fiye da da. Da ƙarfi ya Amina cewa Husaina, wadda ke ta kurshi ɗan kuka kamar ranta zai fita, ta je ta kira musu dakta. Da gudu ta yi hanyar fita daga ɗakin, suka ci karo da daktan zai shigo, suka dawo ciki tare. Gado biyu ne kawai a ɗakin na marasa lafiya suna fesin ɗin juna. Abdallah da Jauhar ne kwanci a kan gadon, kowanne hannun shi makale da drip. Tashin hankali ba daɗi jama'a. Ya yanzu kawai da na kalli fuskar Abdallah sai da ya bani tausayi, saboda yadda na ga ya zuge lokaci ɗaya. Abi da ya Aminu su kaɗai ne a ɗakin. Kowa ya zuba tagumi, sai rasa abin da yake yi musu daɗi a duniyar nan. Dama haka lamarin Ubangiji yake idan ya so jarabtar mutum. Fatansa dai Allah ya ba su ikon cin wannan jarabawar. Abdallah ne ya fara farkawa da kuka ya farka, yana wasu maganganu da su Abi ba sa jin abin da yake faɗa, saboda ƙasa-ƙasa yake yi. Da sauri ya Aminu ya fita kiran dakta. Ba jimawa suka dawo tare. Kamar yana jiran shi ko sai ya bincike drip ɗin, ya fara ƙoƙarin tashi. Wai zai je wajen Janan. Daktan da ya Aminu su suka rinƙa riƙe shi. Yana zamewa, a dole sai ya sauka. Abi da ke kusa da shi yana ta masa magana, amma ya ƙi kula shi. Burinsu kawai su sauke shi ya fita. Abdallah, Abi ya faɗa da ƙarfi sosai, har ɗakin yana amsawa. Yau ne karo na farko da Abi ya taɓa ambatar sunan Abdallah Gatsau, ba tare da ya ce masa Modibo ba, kamar yadda suka saba faɗa shi da Ami. Tuna Abdallah ya nutsu ya ƙura wa Abi ido, hawaye na sauko masa kan kumatun shi. Wani na bin wani, damka an kunna famfo. A hankali cikin nutsuwa da tsananin tausayin Abdallah Abi ya ce, Abdallah, ka nutsu ka bani hankalinka nan. Hassana ta riga mu gidan gaskiya. Ta tafi gurin wanda ya fi mu santa da ƙaunarta. Shi ya ba mu ita kuma ya karɓa abin shi. Shin kana da jani akan hakan? Ko kuma dan wani ya baka aron abin shi ya zo daga baya ya karɓa zaka jawo shi? Mutuwa gaskiya ce Abdallah. Kuma riga ce da ni da kai da su da kowa da kowa sai ya sanya ta. Babu wata rai da ba za ta ɗanɗana ɗacin mutuwa ba. Kullum man alaiha fan, kowa sai ya tafi. Mutuwa ta ɗauki shugaban da ya fi kowa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ɗauki annabawa, ta ɗauki manya-manyan sahabbai, ta ɗauki tabi'ai, ta ɗauki tabi'ut tabi'ina, ta ɗauki manya-manyan malamai da sauran mu'minai. To wai ba za ta ɗauka ba Abdallah? Hassana ta samu shaida da yabo, ta mutu ranar Juma'a, ta cika da kalmar shahada. Duk kuma musulmin ƙwarai yake fata banda wannan. Kai haƙuri, mutuwa akwai ɗaci, kuma gyambo ne da barkewar shi sai a hankali. Kai mata addu'a Allah ya ji kanta, ya yi mata rahama, ya sa ta je a sa'a, ya haɗa fuskokinku da alkhairi, ka ji Modibo. Abi ya ƙarasa magana cikin sigar lallashi.
Yana kallon Abdallah wanda alamu suka nuna nasiha abin ta yi matuƙar tasiri a zuciyar shi da gangar jikin shi gaba ɗaya. Jauhar ma tun lokacin da ake fama da Abdallah ne sai ya fita, ita ma ta farka. A hankali kwakwalwarta ta fara tariyo mata abin da ya faru. Wanda take fata da addu'a a ce mafarki ne ba gaskiya ba. Yanzu shi kenan twin sister da ta tafi ta barta ita kaɗai. Yanzu shi kenan ba za ta ƙara ganin ta ba. Ta mata nisan da har abada ba za su ƙara haɗuwa ba sai a Darussalam. Wani kuka ta saki mai ƙarfin gaske har da shishsheka kamar za ta shiɗe, tare da dafe kanta da yake mugun sara mata. Wanda ya mata mugun nauyi take jin shi tamkar ba nata ba. Da sauri ya Aminu ya nufi wajenta. Daga wata ta suka tafi, duk wanda ka kalla idanu sun yi ja sun kumbura. Wasu kam suna kan yi ne har yanzu, irin su Jauhara da Hassana da Husaina da kuma Antidiyya, wanda bata daɗe da zuwa ba. Baby girl ɗin na hannunta, shi kuma namijin yana hannun Ami. Har suka ƙarasa gida, Abdullahi ya shiru kamar mai nazarin wani abu. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin tsantsan tashin hankali da rashin nutsuwa, sai wata irin ajiyar zuciya yake saukewa akai-akai. Ya Amin ne da ke zaune kusa da shi yake yawan dafa kafaɗar shi alamar rarrashi. Bai taɓa tunanin haka Abdullahi yake son Janan ba, sai a yau da babu ranta. Suna komawa aka fara shirye-shiryen haɗa ta a yi mata sallah, a miƙa ta gidanta na gaskiya. Sai bayan la'asar sannan al'umma annabi masu ɗimbin yawa suka sallaci gawarta, sannan aka ɗauke ta zuwa gidanta na gaskiya. Tafiyar ta babu dawowa. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe don saye da wujudi. Abdallah kamar zai hauka a lokacin dan makarar ya rirriƙe yana kuka. Da kyar aka bambare shi. Ya durƙushe a wajen ya ci gaba da kuka. Habib da Abdallah, Mumi Maryam wanda ya sami isuwa yanzu nan suka kama shi suka ɗaga shi suna rarrashi. Duk da su ma hawayen suke. Hakika mutuwar Janan ba mutum ɗaya ta taɓa ba, kowa jimantawa yake, kuma ta sami shaida mai kyau a wajen mutane da dama. Daga nan suka nufi inda makabartar take suna riƙe da shi. Mama ta yi dauriya sosai don kuɗugan hawaye babu a idanunta, sai ma na zuci da take, ita ce ma take rarrashin Ami. Hajiya ya kan kuka ta dinga yi sosai lokacin da suka ƙaraso. Abu ɗaya ke sa zuciyar mutane karyewa idan aka kalli jariran da ta bari, wanda ba san komai ba. Shi kenan sun rasa gatan uwa? Uwa ta daban ce a rayuwar nan. Kowa tausayin yaran yake yi, musamman da aka ga suna ta neman abinci. Zamzam aka ba su sannan aka tauna dabino aka ba su ruwa. Daga nan kuma Bibi je ya siyo madara bayan an dawo daga kai Janan. An ci gaba da karɓar gaisuwa, mutane ta ko ina barkowa suke. Bangaren Abdullah ne Abi, Ami, Mama ya Amin da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Hakika Janan tana shan addu'o'i daga bakunan mutane da dama. Duk wanda ya santa alkhairin ta yake faɗa. Kowa ya buɗi baki sai ya yabe ta. Ko hakan da Ami da Mama suke ji yana ɗan rage masa raɗaɗin rasuwar Janan. Hafsat Yusuf ma ƙawarta ta school ta zo ita da mahaifiyarta. Ta sha kuka ba kaɗan ba. Tana jin wata irin kewar ƙawarta ta. Allah ya ba za su gama karatun tare ba. Jauhar kullum tana kula a ɗaki, san ko fitowa ba ta yi. Bedroom da Janan ta sauka lokacin da ta dawo gidan, nan ne ya zama wajen zamanta. Ta tasa kayan Janan ɗin a gaba tana kallon su, tana kuka. Rayuwarsa ta baya tana dawo mata kafin Janan ɗin ta dawo gidan Ammi. Takan tuna irin haƙuri da kawaicin da Allah ya azurta ta da shi. Ko ta kalar ta da faɗa, ba ta kula ta. So da yawa wani abin na Janan ɗin ne, amma sai ta ruwa ta yi tsaki ta ce nata ne. Aka sa ta bar mata ba tare ta damu ba. Allah ya sa haƙurinta ya amfane ta. Cikin kwana 2 Jauhar ta rame saboda tunani da ta saka a ranta da kuma rashin cin abinci. Ba ta cin komai sai ruwan Lipton. Shi ma sai wanda daga cikin Anti Dija ko Jidda ko Anti Mabaruka ko sauran yayin sun zo sun tasa ta a gaba, sannan za a samu ta sha da kyar. Duk ta bi ta tsangwama kanta. Inda ake fama da Jauhar, haka Habib ya Amin Abdallah Mumi Maryam suke fama da Abdallah. Ya zama kurman ƙarfi da yaji, sam ya daina magana. Sai dai ya tabi mutane da kallo. Ko gaisuwa aka yi masa, sai dai ya amsa da kai. Gashi baya cin komai, duk ya zabge ya lalace. Duk faman da suka yi da shi kuwa, ƙarshe ma sai tashi ya shige bedroom ɗin shi, ya rufe ƙofar. Sai da ta kai sun haɗa shi da Abi ya zo har ɗakin. Bayan ya saka an haɗa masa ti mai kauri sosai ya taho da shi. Yana ji ana bugawa yayi kunnen uwar shegu da su, ya ki buɗewa. Da azatan shi su Abdallah ne, sai da ya ji murya Abi sannan ya buɗe. A hankali cike da rarrashi, Abi ya fara yi masa nasiha da nuna masa wannan abin da yake duk ba shi ba ne. Addu'a ya kamata ya dinga yi mata. Allah ya sada ta da rahamar shi. Cikin hikima irin tasu ta manya ya samu Abdallah ya sha tea din sosai. Shi kanshi ya yi mamakin wanda ya sha, daga nan Abi ya ƙara ɗora masa da wata nasihar mai shiga zuciya. Sai da Abi ya ga ya ƙara samun nutsuwa sosai sannan ya bar bedroom ɗin. Maganar bacci ko babu ita, inda ya kwanta haka yake tashi. Ganin baccin ba samuwa yake ba, kawai sai ya yi alwala ya sallah tare da roƙo wa Janan da sauran musulmi gafara da rahamar Ubangiji. Wani lokacin Abdullah, Mumi Maryam da Habib sukan zauna su yi ta kallon Abdullah yadda ya canza lokaci ɗaya, mutum magananne ga masifa da bala'i da shakiyanci kala-kala. Amma dubi yadda ya koma wani salihi kamar ba shi ba. Lalle idan Ubangiji ya so zai iya canza mutum lokaci ɗaya.
Ko kuma ya canza mutum ta sanadiyar wani, kamar yadda Abdullahi ya canza sanadiyar rasuwar Janan. Abdullahi taron mata da ke cikin gidan baya hana shi shiga ya ga yaran shi, haka yake keta sa sai ya dangana da inda suke. Sun zama sanyin idaniyar shi, yana jin su fiye da komai a cikin zuciyar shi. A yanzu ba shi kaɗai ba, wani family yana nuna wa yaran soyayya. Suna iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun ba su kulawa, tamkar mahaifiyarsu na raye. A yau Janan take kwanaki 7 da rasuwa, yayin da ta kama ranar raɗin sunan twins. An yi yanka kamar yadda addini ya tanadar, ba a canza musu suna ba, an basu da sunansu. Dama an ce twins da sunansu suke zuwa. Sai dai ita Husainar duk Janan suka fara kiranta da shi. A taƙaice dai Janan ta tafi, Janan ta dawo. Fatan dai Allah ya sa ta ɗabi'u mai suna. A ranar Habib da Abdullah Momi Maryam suka luda wa yaran siyayya kayayyaki kala-kala masu kyau da tsada. Washe gari mama da sauran yayyen su Jauhar da Hajiya Yaya suka fara shirin komawa. Mama ta so Ami ta bata Little Janan ko Hassana, wanda suke cewa Irfan, ta tafi da ɗaya daga cikin su. Ami ta roƙi alfarma a mata su duka dan Allah. Ba ta so a raba ta da yaran nan. Kan yadda ta damu ya saka maman ta ce shikenan a ba su din. Ami ta ji daɗi sosai, san ba ta so a raba yaran nan, ta fi so su tashi a tare. Da Jauhar aka shirya tafiyar, amma jin an ce yaran a nan za a bar su, sai ta tuburi, ita wallahi ba inda za ta, ba za ta tafi da basu Little Janan ba. Abin ya ba wa kowa mamaki, amma duba da inda ta yi mugun sabo da yaran ba abin mamaki ba ne. Kullum tana makale da su, ta goya wancan da ta sauke shi ta mai da ɗayan. Gaba ɗaya rabin ɗoyinarsu ita ce. Mama takan yi mamakin hakan sosai, a yanda ta san Jauhar da ɗan banzan son jiki da lalaci, ko aiki sai an yi fama da ita take yi. Amma dubi yadda ta zage hidimar yaran nan kaf ta ɗauke ta ba tare da nuna ƙosawa ba. Duk inda aka kaɗa aka raya, Jauhar ta ce ba inda za ta je, ba mai raba ta da yaran nan. Ƙarshe ma kuka ta saka musu saboda mutuwar Janan da ta dawo mata sabuwa fil a cikin zuciyarta. Ido kawai kowa na wajen ya zuba mata kafin Hajiya Yaya ta ce, "Ki ba ma san sakarci mana. Kin tashi kin shirya ko kuwa kina ta ɓata mana lokaci tun ɗazu? Ku kira mun Abdullahi ya zo ya mana maganin ta yanzu tunda ba ta jin magana." Ta ƙare magana tana kallon Hassana. Hajiya Yaya, ko Abdullahi ya zo yanzu ba abin da zai iya yi mata. Kura ta yi lafiya, ai rasuwar Janan duk ta canza shi. Cewa ayya cikin kuka, Jauhar ta ce, "Wallahi ko ya zo ba inda zan je, sai dai idan da su zan tafi Kaduna." Ido kuwa ya zuba mata, lalle abin da Jauhar da gaske take. Cikin lallashi mama ta ce, "Haba auta, kin ga kina zuwa school, idan kika zauna nan ya zaki da makarantar? Gashi hutun da kuka samu ya kusa karewa, ki shirya mu tafi. Idan aka samu wani hutun sai Jafar ya kawo ki, kin ji?" Ka faɗa Jauhar ta noƙe alamun a'a. Har hakan ya ba su dariya. Murmushi Ammi da ce, "Dan Allah ya abata din har hutun nasu ya ƙare. Sai mu duba ko Aminu a cikin su wani ya mai da ita." Kan dole dai mama ta amince, ba ta so kaɗai ce mata yawa. Abdullahi ne ya sallama ya shigo falon, yana sanye da farar jallabiya da dogon wandon shadda fara. Fuskar nan tashi fayo saboda ramar da wai hakan ya dan shigo, sai dogon hancin shi da ya ƙara fitowa sosai, ga uwar kasin da ta fara cika fuskar tashi wanda ba ta samun wani gyaran kirki. Kai tsaye kusa da mama ya nufa ya zauna ba tare da yayi wa kowa magana ba. "Ya dai, mai suna manya?" Mama ta ce tana kallon shi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Kanshi ya kwantar a kafaɗarta yana sakin ajiyar zuciya. Dubbin shi ake da kallo. Jauhar kan kukan da take ta daina. Ta kalli yadda ya wani shashshage, tsaki ta ja cikin ranta. Wai shi mutumin nan zai girma ne fi sabilillahi? Ya rasa ina zai kwantar da kanshi sai wajen surukan shi. Allah dai ya kyauta masa. Ya girma bai san ya girma ba. Dagowa ya kalli Ami ya ce, "Ami, ina suke?" Kowa ya san suwa yake nufi, don haka Ami ta bashi amsa da suna ɗaki bacci suke. "Ke, ku je ku ɗauko min su, diyo ba mu gaisa ba." Yi yadda magana na kallon Hassana da Husaina da suke kusa da Ayya. "Ban gane a ɗauko maka su ba. Yaran suna bacci, za a tashe su?" Hajiya yayi da bata gani ta iyali ta faɗa tana masa wani irin kallo. "Hajiya, bana son magana, please. A fito min da yara na in gansu." Yace cikin sanyi muryar da rasuwar Janan ta haddasa masa ita. Baki kawai Hajiya yayi ta taɓe cikin da take ayyana wannan yaro dai ba zai taɓa canzawa ba. Kallon shi mai da kansa Hassana. Ran shi a haɗe sosai. Hakan ya saka cikin sauri suka tashi suka tafi bedroom ɗin Ami, inda su Little Janan suke. Ami da Aidai ba su tanka masa ba. Sai Aunty Dija ma ba su kula shi ba. Ba su daɗe ba sai ga sun ɗauko su, an yi masa shigar kayan sanyi, overall da hulunan su. An naɗe su da shawul mai taushin gaske, sai kamshi suke zabgawa. Zaman shi ya gyara, suka ɗora masa su a cikin shi. Har lokacin ba su tashi ba, sai baccin su suke sha. Tuni yanayin fuskar shi ya canja ya washe lokaci ɗaya. Dan sai manta da kowa na wajen ya shiga musu wasa. Kamar sun san abin da yake. Su dai mutanen da ke wajen sai suka tsaya kallon ikon Allah. Gaskiya Abdullah ba shi da kunya. Da kai ce sa Jawhar jan tsaki ba tare ta san ta yi din ba. In ban da shirme na ya Abdullah, ya zaka dinga yara 'yan kwana 8 wasa? A hakan ma kuma bacci suke yi.
In yi maka wani abin kamar ɗan fari. Dagowa da sauri ya kalli Jauhar wanda suka haɗa ido, dai sauran kawar da kanta. Ido ya kura mata sosai, har ya buɗe baki zai magana ko me ya tuna, sai kuma yi shiru. Ya mai da kanshi kan yaran yana tauni lips ɗin shi na ƙasa. Ya daɗe ya zaune a wajen har wasu daga cikin 'yan falon suka tattashi. Shi yana zaune hankalin shi gaba ɗaya yana kan twins. Dole aka sama suka yi sallama suka tafi ba tare da Jauhar ba. Ta ce babu mai raba ta da twins ɗinta. Jauhar tana burge Ayya da Ami sosai har ma da Abi, saboda yadda take wa yaran nan, mutuƙa take nuna masa tsananin so da ƙauna, ba ta so ko guda ya taɓa su. Duk wata ɗawainiya da hidimar su ta ɗauke ta tsaf, kamar irin dama can ta saba da renon yara. Ko taimakon su Ami wani lokacin sai ta ce ba ta so, sai ta ji ƙofari sun caza mata ƙwaƙwalwa, sannan take nufo Ami da su. Abdullah kanshi yana matuƙar jin daɗin yadda Jauhar ɗin take yi wa yaran nashi. Ya fito ya nuna ne dai bai taɓa ba, amma yana yaba ƙoƙarinta a zuciyar shi. Dan duk lokacin da ya shigo gidan ganin su, zai same su a wajen ta tana hidima da su. To haka dai rayuwar ta cigaba da tafiya, yau da gobe kayan Allah, gidan ya fara komawa kamar da, sun fara sabawa da rashin Janan. Walwalar gidan ta fara dawowa, duk da dai sai a hankali. Har yanzu twins sun fara girma, madara ta karɓe su sosai, sun yi dumi-dumi da su, gwanin sha'awa. Kullum kyawun su ƙara fitowa yake, haka kuma kamanninsu da Abdullah na ƙara bayyana. Shaƙuwar Jauhar da yaran na ƙara ƙarfi. Kowa nan nan yake da su, suna ganin gata sosai. Kuma har yanzu ba su daina ba su tausayi rashin uwa da suka yi ba. Duk da ba abin da suka nema suka rasa, kullum Abdullahi ya fita da kalar abin da zai shigo musu da shi. Na daga kayan sawa masu kyau da tsada, da na kwalliyar yara, da kayan wasa. Duk da har yanzu ba su gama sanin menene wasan ba ma. Duk da hutun su Jauhar zai ƙare, mama ta yi wa Ami waya, ta faɗa mata ya kamata Jauhar ta dawo haka nan. Ta fara shirin komawa school, dan Monday za su koma, saura kuma kwana 3 Litinin ɗin. Amina fara yi wa Jauhar maganar tafiyar ta, ta nuna san bata san zancen ba. In ko aka tilasta mata ta tafi, sai dai ta tafi da twins ɗinta. Ba kalar lallashin da Ami ba ta yi mata ba, amma ta tubure. Gashi sam Ami ba ta da zafi, bari ta bullo mata ta bayan gida. Sai maman ta ƙara kira ta faɗa mata yadda suka yi da Jauhar ɗin. Ta kuma kawo shawarar me zai hana a bar musu Jauhar ɗin. Sai a samu mata gurbin karatu a BUK inda sasana suke, ta ci gaba da yi ana. Shiru mama tai tana tunanin shikenan fa idan Jauhar ta koma can ba ta da wani yaro kenan a gabanta. Sai Jafar, shi kuma ba za a yi la'akari da shi ba, tunda namiji ne ba mazauni ba ne. Kuma ba ta son aminta dambe ta wani abu a matsayinta na 'yar uwarta jininta ta hana ta. Amma dai za ta yi wa daɗi magana, duk abin da ya yanke shi kenan. Duk da ta san da wuya ya hana ɗin. In ya so ita sai ta ɗauko Kautsar, babbar ɗiyar Zaliha, babbar yaya su Jauhar. Dama tana yawan zuwa ta yi kwanaki kafin ta koma gidansu. Haka ta faɗa wa Ammi, ta ce yadda suka yi da daɗin za ta kira ta faɗa mata. Godiya Ammi ta yi, sannan suka yi salama kowa ya kashe wayar. Kamar yadda maman ta yi alƙawari, bayan dawowar daɗi ta yi masa zancen, shi kan bai ma ja da nisa ba, ya ce ta yi zamanta a can ɗin. Nan da can ɗin ai duk ɗaya ne, Allah ya sa zaman nata a can shine mafi alkhairi. Hajiya ya ce daidai ta ji maganar, ta yi ƙorafin nata da ta saba. Ya zai a ce duk yaran can za su tare, ta so hanawa daɗi ya lallaba ta. Da kira ta yadda, amma fa tana ta fama maganganu da mitarsu ta tsofaffi, musamman idan mama tana wajen. Ita dai ufan ba ta cewa har ta gaji da daina. Lokacin da Jauhara ta ji labarin da Ammi take faɗa mata, ta yi matuƙar farin ciki da murna. Ita ba burin ta kasancewa da yaran nan. Ba ta son abin da zai raba su ko kaɗan. Su kansu yaran da ita suka buɗe ido, don haka suka fara sabawa da ita. Tsakaninta da Abdullah ido ne, babu mai ciwo ɗan uwan shi kanzil, ko har ka gaban shi yake. Hakan yana mata daɗi sosai da baya takalarta. Duk da tun kafin bikin shi da Janan, ta lura ya janye mata. Ya Amina Ammi ta yi wa maganar karatun Jauhar, don haka ya fara yi mata cuku-cukun samun mata gurbin karatu a Bayero University Kano. Ba ɗauki lokaci ba, komai ya kammala, har sun fara tafiya tare da su Hassana. Da kyar take tafiya ta bai yara, sai kuma ɗawainiyarsu ta koma kan Ami. Sai dai idan ta dawo ta ɗora. Abdullah sai gani ta fara zuwa school, kai kawai ya jinjina yana taɓe baki. Lokacin da ya hango su ta wundon bedroom ɗin shi, direba zai kai su. Wato ta dawo nan kenan gaba ɗaya. Shi ma ɗin kai tsaye ba zai ce baya son zamanta a nan ba, ko don yaran shi. Abu ɗaya da ya sani wanda yake jin bai son ta zauna a nan, wanda shi kaɗai bawa kanshi sani. Bayan shekara ɗaya, cikin ikon Allah su Jauhar sun yi graduation, ita da Hassana dama classmate ne. Twins suna gudun su ko ina. Dole su ba mutum sha'awa idan ya gansu, sun yi mugun sabo da Jauhar. Abin nasu har mamaki yake ba wa mutanen, saboda tsananin yadda suka shago. Anti Farida mama ta yi Amin sun samu ƙaruwar baby boy wanda ya ji sunan Abi, suke masa alkunya da Abid. Abdullahi Mummy Maryam da ya yi wub da Hassana, yayin da Habib shi kuma ya kafa ma Husaina ƙahon zuƙa. Tun tana ɗare-ɗare da shi har ta amince, don farko tsoron ya Abdullahi ne ya saka ta ƙi yadda. To shi ranar da ya gansu ma a compound, ko bi da kansu bai yi ba. Sai bayan da suka gama zancen ne Habib ya shiga side ɗin Abdullah. A ne yake tambaye shi me ya haɗin shi da Husaina. Ya gansu tare. Bayani Habib ya masa, Tsaki ya ce, "Banzaye, haka za ku ƙare. Na ji ma wancan shegen mu ya sana yake so. Yara ƙananu ku aure su ku ce kun aure mu." Hadire Habibu ya ce, "Ba ruwan kamala. A haka muka gani muka ce muna so. Ka sa ido kawai kai kallo. Sai ku yi ta yi ai manyan banza." Ya ce tare da samewa ya kwanta akan kujerar da yake kai zaune. Alhamdulillah, ta faɗin tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 13. Ku shirya kasancewa ta shi tsakar gida, ku cilla da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci ta yi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.